Shi azumi yana ainihin kai mutum ya ƙulla alaƙa tsakanin mawadaci da miskini da miskinai. An gane ko? Don wani bawa daga cikin bayinsa bai taɓa sanin abin da a yunwa ba, bai taɓa sanin abin da a ƙishirwa ba, in ba dan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta azumi ba wallahi. Malamai suka ce to yin azumin da yake yi a matsayinsa na mawadaci mai kuɗi mai arziki, wanda in ba na azumi ba ba zai zauna sai ƙishirwa ba, ƙila kullum ma ɗauke da faro yake. An gane ko? Da ya ji makoshi ne ya ɗan yi abin nan sai a ɗauko a sha. Wani za a gansu ga hannu, za a gansu cikin mota, za a gansu cikin ofis. To wannan jama'a shi in bar azumi ina san ƙishirwa? Eh? Yanzu zai iya fahimtar bayan Allah da a cikin ƙauyuka suna fama da ƙishirwa, sai sun yi tahiyar kilomita 5 ko 10 su ci ko jarkoki saman jakke su kawo gida a sha ruwa. Yana iya gane wahalar suke yi, saboda shi bai ɗanɗanin ta ba, bai san ƙishirwa ba. Sannan ɓangaren yunwa bai sa abin da a yunwa ba, bai sa abin da an matsala ta yunwa ba, ba nan da Allah ya wajauta azumi ba. Saboda kowane lokaci abin da yake so na iya samu, ba ma sai ya ji yunwa ba za a kawo mai. Akwai abincin sahe, akwai abincin rana, akwai abincin dare, akwai sauran abincin waɗanda yake buƙata. To kun ga in ba nan da hikimar Allah ba, ya ce a yi azumi, talaka ya ina da yunwa, mai kuɗi ya ina da yunwa, dattijo ya ina da yunwa, matashi ya ina da yunwa. To a wannan lokacin sai mawadaci ya gane lalle talakan da shi ba nan da ma ba ko magana azumi ba, irin wannan halin da yake ciki yanzu a azumi ya sha ini so barkatai yana ini da irin wannan yunwa. To yanzu zai tausaya ma wanda a talaka. Kaga Allah ya ƙulla wata alaƙa tsakanin mawadaci da wanda a miskini.